Ya ishi mutum zunubi a ce uwar da ta haife shi ta zubda masa hawaye, ko uwar da ta haife shi ta buɗe baki ta ce ba ita ba shi, ko kuma ta ce gwanda mutuwarsa da rayuwarsa. Wannan wata uwa ce ta je ofishin kare haƙƙin ɗan adam a jihar Zamfara tana kokantawa akan yadda ɗanta ya banzantar da ita. Da farko ya yi iƙirarin cewa matarsa ta fi ta daraja, daga bisani ya ƙaurace mata, baya zuwa inda take. A ƙarshe ma dai 'ya'yan da ya haifa ma sai da ya fafutuke su daga gidan. Ita kanta uwar ta je ta yi arangama da matarsa a cikin gidan. Wanda hakan yake ba da alamar tambaya, anya kuwa lafiya ƙalau?
Na rantse da Allah, wallahi da rayuwar shi ƙara babu ta. In dai ina da haƙƙin haihuwar da na yi mai, Allah sai min sama ƙonai. Allah. Tun da mata ta hini, akwai ran da ya ce mata ta ta hini.
A wasu lokutan rigingimun aure sukan zo da wani salo wanda yake sanya kokanto a zuciya, anya kuwa ba shaiɗanu ne suka shiga cikin lamarin ba, ko dai aljanu na kai tsaye ko kuma aljanu waɗanda ake hidimtarwa, ina nufin ta hanyar sihiri, abin da ake kira da suna sihiru tafriq. Ta yanda za a iya raba ɗa da uwa, a raba miji da mata, a raba aboki da aboki, a raba masoyi da masoyiyarsa. Allah kaɗai ya san adadin auren da aka kashe ta hanyar hidimta aljanu ta hanyar sihiri. Yayin da a wasu lokutan ire-iren waɗannan abubuwa kwata-kwata ba su da alaƙa ta kusa ko ta nesa da wasu shaiɗanu ko wani sihiri, kawai zallar rashin tarbiyya ne da rashin albarka. Mutane na buƙatar komawa zuwa ga malamai domin su warware musu zare da abawa, domin su yi musu fashin baƙi game da irin wannan abu gami da ba su shawarwari. Hakan ce ta sa muka kawo muku jawabin Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna game da batun wannan mata, inda ya tsokaci a kai tare da nuna alhininsa da takaicinsa gami da ba da shawarwari a cikin wannan lamari. Sai dai gabanin jawabin Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna, bari mu fara gabatar muku da wannan mata yayin da take ƙorafi game da hukuntawa ga hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta jihar Zamfara.
A ofishin kare haƙƙin ɗan adam na ƙasa da ke nan reshen jihar Zamfara.
Insha Allah.
A me ke tahe da ke?
Abin da ke tahe da ni, ɗa ne ya fi ƙarfi na. In dai ni mai magana bai ji, kuma bai zuwa ma inda nake. Gaye da arziki ne ya mai san talaka. Shi ne ɗiya ne rallan ya koro su, ya ce ba su zama gida ne, ɓarayi ne. Sai suka zo, sai ni ce to, kai tahi ga kuɗin mashin ka koma. Da nan sai ya yi maru, sai uwa ta ta kawo shi. Ta ce min za ta ƙara ta, sai ni ce a'a, taho mu tahi. Sai muka tai can gida ne. Da muka tai can gida ne, na buɗe gate in shiga, da ta gani tare da uwar yaron gaba, sai ta turo gate. Allah ya sa takalmi na ɗaya
Ita matar tashi? Ok, su yaran iyayensu ba su gidan ke?
Eh, sai takalmi na tsaya wurin. Masu aiki na ta kallo suna haɗa mi ke hawar haruwa, aka ce uwan Mannar ce ta zo. Ta mai da gida ruhi, da ta ruhe gida, sai ɗana guda je ɗauko 'yan sanda. Sai ya yi maza ya bugo mata waya, ya ce mata ta hau mashin ta gida. Sai ta tafi ta gida ta kulle gida. Sai muka je muka yi ƙara ta yi nan unguwar Gwatsa. Sai ɗaukar min lauya. Lauya ya zo, ya isko ni zaune. Ya ce, "Mama, mi ya faru?" Ni ce, "Kaji, kaji, kaji." Sai ce to. Da nan sai alkali ya shiga da mu cikin ɗaki. Sai ya ce mai, "Ka zo belin munafikin Allah?" Sai ce, "A'a." Sai ce, "To, yanzu a ba mu dai sulhu, mu je gida a sulhunta." Sai ce to, sai muka dawo gida. Ya lauya yayi, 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 ya zo bai zo ba. Har bisa yau. Shekara ta 7 marabata da gida ne.
Shekara 7?
Shekara 7.
Bai je gidanki ba?
Shekara 7. To, shi ne in ran nan ma da ban zo gida ne ba, sai ya ce ma ƙanina wannan da kun ga ya zo jiya. Suka ce, sai ya ce mai, "Kawu Aminu, ya aka yi tsohuwar nan ta tai gidana?" Sai Eh, sai ce, "Bari zan tambaye ta."
Cewa da ke?
Sai ya zo isko ni gida, ce, "Shin wai makai ki gidan Mannar?" Na ce, "Wallahi ban zo ba. Na rantse da Allah ban zo ba." Ni ce, "Ni ko gawa ta ga akai ta gidan Mannar. Ko gawa ta. In dai ina da haƙƙin haihuwar da na yi mai, Allah sai min sama ƙonai. Allah. Tun da mata ta hini, akwai ran da ya ce mata ta ta hini. Matar shi ta hini. Ni ce to ta yi, to yau matan ma ba ta gare. Na rantse da Allah, na rantse da Allah, wallahi, da rayuwar shi ƙara babu ta. Saboda na yi baƙin cikin haihuwar Mannar. Yanzu ɗiya ga sunan ne walaƙance ɗa 15. Ba wanda ya kai ayyana tun suna fa ƙananan su. Su biyar aka kai min. In ni zo na aje su, Yana training ɗinsu, sai ya aiko ya ce a kwasan mai abu, ya je ya kai ma wani makwabci haka, ko ya kai hage ba sun yi zama suna haki suna ci da kansu.
Yanzu kice yaya ne kusan 11 ko?
Lalle, to yanzu akwai mace uku, namiji akwai bakwai, 10 anan ko da su a Duk ba tare da su.
Kuma duk ba ya tare da su? To suna wajen ki ne koko?
A waje na wa zai ba ko waɗanga ba dan ƙarfin su ya kai suka isko ni. Suna can walaƙance, suna can ga Hajiya Binta Ƙaura.
Ita Hajiya Binta Kaura ya suke da ita?
A matar shi ce.
Ok, matar shi ce.
Matar shi ce.
Ok, yanzu haka suna tare?
Suna tare. Shi ne ga azumi wannan yaron ya rashin lafiya, sai aka ce min don Allah ki je ki kai yaron ga wurin baban shi. Ba a san tare ba, ce ban zuwa da shi, amma dai zan je in gaya mai. Sai kan wa ne sai je gwada min gida. Ya laɓewa ta, sai na shiga, sai mai gadi na ce Hajiya Binta na kabiɗa, sai ce tana ciki, sai ce bari in je in dawo. Sai mai gadi ban nan sai je da ya ce min ta ce kyau ciki.
Daga muryarki.
Je na wuce, na je muka zauna, na ce mata Hajiya ɗan ɗan manar abin lahiya, ina son a min magana da shi ya zo ya je ya gan shi, ya kai shi asibiti. Sai ta ce lalle ba yana nan, kwana ya kai, sai dai in ya tashi. Na rantse da Allah haka na hito ko naira da ka ji magana garta mai iya kashe. Ɗana na nan.
Baba, kamar da farko na ji kamar ke ce ba ruwan shi da ke kusan shekara 7 bai leƙa gidanki ba.
Bai zuwa.
A wai amma baba kike haye shi?
Ka yanzu baka ga wani ƙane ne na nan ba?
Eh.
Yanzu haka ina da na baki MC, baka ga mai PO mai jiki? Yaro na ne ke bi. Akwai kuma wannan nan mai shagon lemu gidan sama ɗin nan, yaro na ne. Duk bai san su ba.
Bai san su ba?
Bai san su ba, ba uban su guda ba. Bai san su ba. To, saboda haka ni wallahi ban zaluntai ba, amma shi da ya zalunta yanzu kuɗi ɗaya na kaso ya biya ma ɗanai na kayan gar sun ka ɗauka, in ya biya alhamdulillah.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A dalilin wannan saƙo da muke so mu isar a cikin wannan yammaci daidai wannan lokaci, sakamakon wani video clip da yake yawo wanda Allah ta'ala ya ƙaddara ɗazu bayan sallah azahar na saurari wannan video clip na wata baiwar Allah wadda take uwa mahaifiya, wanda saɓani ya shiga tsakaninta da ɗanta, wato har ta fito duniya ta yi kalamai waɗanda ba masu kyau ba kuma ba masu alkhairi ba ga shi wannan ɗanata, sakamakon abin da yake faruwa tsakaninta da ainihin wato tsakaninta da surukarta da kuma shi wannan ɗanata. Babu ko shakka zan yi amfani da wannan dama, zan yi kira ga ita wannan uwa, kuma zan yi kira ga shi wannan ɗa, sannan zan yi amfani da wannan dama in yi kira ga sauran iyaye, hatta ga ita wannan suruka, wato matar ɗan kenan, wanda ake sa ran dalilinta wannan al'amari yake ainihin faruwa. Babu ko shakka duk wanda ya saurari bidiyon waɗannan, wato wannan dattijuwa wanda take bayani cikin fushi da ɓacin rai, har tana furucin ko Allah ya karɓi rayuwarta ba ta so a kai gawarta a gidan ɗanta, wanda ta yi kalamai marasa kyau ga ainihin ɗa daga bakin mahaifiya. To duk wanda ya kalli wannan mahaifiya babu ko shakka ya san tana cikin fushi, Tana cikin damuwa, tana cikin ainihin wato rashin jin daɗi, wanda shi ya bayu har wannan uwa ta yi irin waɗannan kalamai ga shi wannan ɗa nata. To abu na farko, muna kira ga ita wannan uwa, na yi ƙoƙarin samun ko wata lambar waya ko wata hanya da zan yi magana da ita, daga wancan lokaci zuwa yanzu abin ya ci tura. To abin da nake so ga duk wanda Allah ya sa ya ga wannan bidiyo ya isar in yana da hanya ga ita wannan uwa dattijuwa wanda ta yi waɗannan kalamai. Wanda gaba na farko, babu ko shakka abin da masu yaɗa wato bayanai suka yaɗa na wannan dattijuwa ba su kyauta ba, domin abin da yake na alkhairi wanda za a yi alfahari da shi yau da gobe da ƙarshen rayuwa ma har bayan rayuwa shi ake yaɗawa. Amma mutumin da ransa ya ɓaci yana faɗin wasu kalamai marasa kyau, to bai dace ku kafa masa wato na'ura ku ɗauki maganan wannan baiwar Allah har ku yaɗa wa duniya ba, ba magana ba ce mai kyau. Wannan baiwa Allah dattijuwa, babu ko shakka mun ba ta uzuri, don mun gamsu cewa ranta ne ya ɓaci, wato ranta a ɓace yake, kuma tana da gaskiya ranta ya ɓaci a lokacin da ɗan da ta haifa ta yi wahala da shi, aka kawo lokacin da take sa ran amfana da shi da biyayyarsa, a waye gari ya fanɗare mata har ya ƙare yana cin mutuncinta kamar yadda ta bayyana. Wannan abin damuwa ne ƙwarai, kuma wannan abin fushi ne ƙwarai. To sai dai baiwa Allah, karki manta manzon mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cewa la taghdab, kada ka yi fushi. Amma hadithin mai ruwa ya ce faraddada miraran, Annabi ya maimaita ya ƙara maimaita ce la taghdab, kada ka yi fushi. Domin duk lokacin da mutum ya yi fushi, ya yi maganganu cikin fushi, waɗannan maganganun ba suka zo da alkhairi ba. Wannan kalamai, ‘yar uwa, dattijuwa, uwa, waɗannan kalamai da kika faɗa ga wannan ɗa naki, muna haɗa ki da Allah, don girman Allah, ki yi haƙuri, ki janye waɗannan kalamai. Ki yi haƙuri, ki yafe ma wannan ɗa, ki masa addu'a, ki masa fatan alkhairi, ki masa fatan zama ɗa na ƙwarai. Domin irin wannan mummunan baki da irin waɗannan kalamai da kike wa wannan ɗa naki, wallahi abin ba zai tsaya kansa ba har sai ya tsallaka kan ‘ya'yansa, wato jikokinki kenan da ‘ya'yan ‘ya'yansa. Bi ma'ana kin yi amfani da harshenki kin ɓata zuri'arki. To mun san wannan sakamakon fushi ne. To muna roƙon Allah ya baki haƙuri, Allah ya baki haƙuri, Allah ya baki haƙuri. Muna kira don Allah, don Allah, don girman Allah, ki janye waɗannan kalamai da kika yi ga wannan ɗa naki, saboda kalaman ba su da alkhairi gare shi, kuma ba su da alkhairi gare ki. Don haka ki zama mai yafiya, ki zama wanda wato Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kira su wato masu yafiya ko masu haɗiye fushi. Wal kadhibina al-ghaiz, Allah ya ce waɗanda suke dannewa suna haɗiye fushinsu. Muna roƙon Allah ta'ala ya shirya maki wannan ɗa, Allah ya kimtsa maki wannan ɗa, Allah ya gyara maki shi, kuma Allah ya bashi ikon dawowa ya yi maki biyayya. Saƙo na biyu da nake so a isar da shi ga wannan ɗa wanda ya kai ya samu saɓani da mahaifiyarsa kamar yadda ta yi bayani har ta fito duniya tana faɗin irin waɗannan kalamai a kansa marasa daɗi. To wannan ɗa mun yi ƙoƙarin mu same shi a waya, to amma abin ya ci tura. To muna fatar ‘yan uwa masu daraja a isan masa da wannan saƙo. Ya kai wannan ɗa, har yanzu in dai kana da sauran numfashi, to lokaci bai ƙure maka ba. Kana da sauran dama, ka nemi dattawa, ka nemi malamai, ka nemi dangi, a je a roƙi mahaifiyarka, a lallashe ta, a ba ta haƙuri ta janye waɗannan kalamai da ta yi. Ka je ka nemi mutane a roƙi mahaifiyarka ta yafe maka, domin a yanzu dai kana cikin fushin Allah.
Kana cikin bala'i, kana cikin fushin Allah ba ɗan ƙanƙani ba. Sannan bayan wannan, wato a duniya ba za ka taɓa jin daɗi ba. Bayan wannan, a lahira ba za ka taɓa jin daɗi ba, matuƙar ka taɓa haƙƙinta. Har tana kalami cewa in dai tana da haƙƙi akan haihuwarka, babu ko shakka tana da shi. Duk duniya babu wanda ya kai ta haƙƙi. Manzon mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama an tambaye shi wa yafi cancanta in wa biyayya, Annabi ya ce ummuka. Ya sake maimaita ce ummuka, ya sake maimaita ce ummuka, sannan daga baya ce thumma abaka, sai mahaifinka. Don haka wanda Allah ya azurta shi da mahaifiya da rayuwa, to abin da take so ka yi shi za ka yi. Yau da mahaifiyar nan za ta ce bata yadda ba sai ka rabu da wannan mata, ya zama wajibinka ka rabu da ita. Domin mahaifiyarka wajibinka ce, ita ko wata mace ba wajibi ba sai ka zauna da ita. Duk da cewa muna kira ga iyaye, ku daina shiga tsakanin ‘ya'yanku da kuka haifa da kuma ‘ya'yan da suka auro. Kamar yadda kuka haifi ‘ya'yanku kuna son su, haka wasu mutane suka haifi ‘ya'yansu suna son su, suka ɗauko su suka aura wa ‘ya'yanku a babi na amana. To sai a riƙe a matsayin amana, a yi kyakkyawan mu'amala. Don haka muna kira gare ka, ka je ka nemi yardar mahaifiyarka, ka je ka roƙi mahaifiyarka, ka nemi malamai, ka nemi dattawa, ka nemi waɗanda za su iya tausatta, su taushe ta, ta janye kalamanta, ta yafe maka don ka samu sauƙi, kai ma ana sa ran zuri'ar ka su maka biyayya. Matuƙar baka ɗauki wannan matakin ba, to lalle za ka samu kanka a wannan duniya cikin mummunan hali. Idan alƙiyama ta tsaya sai ka fi kowa shiga mafi munin hali. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya baka ikon gyara wannan kuskure tsakaninka da mahaifiyarka. Allah ya baka ikon gyara abin da ke tsakaninka da mahaifiyarka. Matasa, muna roƙon Allah ta'ala ya baku ikon yin biyayya ga iyayenku don ku samu albarka a duniya, ku samu ainihin alkhairi a filin alkiyama. Sai gaba ta uku, sakamakon wannan bidiyo da wannan dattijuwa ta yi, babu ko shakka abin ya tada wa duniya da hankali. Duk wanda ya saurari mahaifiya tana kuka, tana faɗin irin waɗannan kalamai, hankalinsa zai tashi. To sai dai idan hankali ya tashi ko rai, wato hankali zuciya ta ɓaci, to kada hankali ya gushe. Ba daidai ba ne mu taimakawa shaiɗan akan wannan bawan Allah. Wasu na cewa Allah wadaransa, wasu na cewa Allah ya masa kaza, Allah ya la'ance shi. Babu ko shakka wannan kuskure ne. Manzon mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce mumini ba mai yawan tsinuwa ba ne, ba mai faɗin maganganu ba ne na ainihin alfasha a bakinsa. Idan wani ya samu jarabawa, shedan ya yi wasa da hankalinsa, ya saba wa mahaifiyarsa, har ta yi kalamai a kansa marasa daɗi, to mu yi ƙoƙarin gyara tsakani a ƙarƙashin ittaqullaha wa aslihu zata bainakum. Ku ji tsoron Allah, ku gyara tsakaninku. To mu zama masu gyarawa tsakanin wannan ɗa da ya samu kuskure da mahaifiyarsa, ba mu zama masu ƙara tsine masa ko masu ƙara la'antarsa ko masu ƙara hura wutar rikici tsakanin ɗa da mahaifiya. To wannan ina kira ga 'yan uwana musulmi, yana iya faruwa da kowa, ba wanda baya iya faɗa cikin kuskure. To ɗan uwanmu ne musulmi ya faɗa cikin kuskure, muna roƙon Allah ya keɓo shi, Allah ya yafe masa, Allah ta'ala muke roƙo ya bashi ikon gyara wannan kuskure. Sai saƙo na gaba ga ita wannan suruka, wanda dalilinta har surukar take furta cewa ɗanta ya ce gara matarsa da mahaifiyarsa. To duka wannan gaba ɗaya babi na nasiha, ya ke wannan baiwa ta Allah wanda kike aure da wannan bawan Allah da yake da saɓani tsakaninsa da mahaifiyarsa, muna miki nasiha, kada ki zama dalilin lalacewa na alaƙa mafi kyawu ta mahaifiya da ɗa. Ki ƙoƙari ki zama wata irin gada wadda za ta haɗe tsakanin wannan uwa da wannan ɗa, wato mijinki kenan.
Abinda mahaifiyar nan take so, komi yadda yake, matuƙar ba saɓon Allah ba ne, ki yi ƙoƙarin daɗaɗa mata ta yadda za ta ji daɗi, ta ce ɗanta ya auro ɗiyar ƙwarai, ya auro ɗiyar mutanen kirki. Ki yi ƙoƙari ki yi haka. Ba alkhairi ba ne a ce mahaifiyar mijinki tana yi masa baki dalilinki ko tana gaya masa maganganu marasa daɗi, marasa alkhairi. Don haka muna kira gare ki, ki taya mijinki kuɓuta daga hannun shaiɗan. Ku yi ƙoƙari ku je ku samu wannan uwa taku, ku zauna da ita, ku lallashe ta, ku janyo hankalinta, ku nemi tubanta, da ke da mijin naki duk ‘ya'yanta ne, ƙarƙashinta kuke. Kuma tun da Allah ya sa ta haifi ɗa, har kika ga ɗan nan ya aure ki kuka zama ma'aurata, to yadda mahaifiyarki take mahaifiyarki, mahaifiyarsa ma mahaifiyarki ce. Babu ko shakka kina so ke ma ki haifi ɗa. Na san ba za ki so a ce ɗanki ya koma yana faɗa da ke ba saboda matar da zai aura nan gaba. Na san ba za ki so haka ba. To ko yana daga cikin abin da Annabi ya faɗa, wato imanin ɗayanku baya cika har sai ya so wa ɗan uwansa abin da yake so wa kansa. Wannan abu ne wanda ko yaro ka tambaya ya san wannan hadisi. Don haka baiwa Allah, don girman Allah, ki zama tsakaninki da mahaifiyarki, wato surukarki kenan, mahaifiyar mijinki, a samu kyakkyawan alaƙa don a yaƙi shaiɗan ainihin a tsakani. Da wannan zan yi kira na musamman ga mutane 'yan uwa musulmi akan abin da ya shafi harkar wannan social media, wannan kafar sadarwa ta zamani. A wasu lokuta mutum zai ɗauko abin da babu alkhairi ya yaɗa, yana ganin matsalar ta wuce. A'a, a duk lokacin da aka kalli mummunan abu wanda kai ne ka ɗauke shi ka yaɗa, zunubi yana nan a kanka har zuwa ranar tashin alƙiyama. Idan wani da wani suna zage-zage, wannan aiki ne na shaiɗan, baya dacewa ka ɗauki wannan magana ta zage-zage ka yaɗa zage-zage, don yaɗa alfasha ne a bayan ƙasa. Idan aka samu irin wannan kuskuren ya afku, uwa an ɓata mata rai ko uba an ɓata masa rai ya hasala yana maganganu, bai dace 'yan social media ku ɗauki wannan magana kuna yaɗawa ba, domin ba alkhairi ba ne, kuma wannan abin da kuke ai ba yaɗa alkhairi ba ne, ba karatu ba ne akai, ba kuma karantarwa ba ce akai. Don haka yaɗawan ba daidai ba ne. Da wannan muke kira ga masu kafar sadarwa ta zamani da ku yi amfani da alkhairi, ku yaɗa alkhairi, ya zamanto shi ne abin da ko babu rayuwarku wannan alkhairi zai ci gaba da yaɗuwa. Daga ƙarshe zan rufe magana ta da ƙara kira ga wannan uwa dattijuwa. Uwa dattijuwa, mun sani duk duniya, duk duniya babu wanda ya kai ki son ɗanki. Soyayyar da ke tsakanin uwa da ɗa ba ta da iyaka. Tausayi da yake tsakanin uwa da ɗanta ba shi da iyaka. Mun san cewa ranki ne ya ɓaci, daɗi ne baki ji ba, ya sa kika yi waɗannan kalamai. To muna ƙara kira don Allah, ki yi haƙuri, waɗannan kalaman ba su yi daɗi ba. Kuma idan ɗan nan naki ya lalace ya samu matsala, ke ce farkon wanda za ki cutu. Domin dai kina buƙatar in ba rayuwarki ya ci gaba da miki addu'a. To ko zai miki addu'an ne a lokacin da yake halin natsuwa da kyautatuwa. Don haka muna kira don Allah, ki sanya wa zuciyarki haƙuri, ki sanya wa zuciyarki ruwan sanyi, ki ainihin yafe ma wannan ɗanaki. Shi kuma nasihan mu ta ƙarshe gare shi, lallai lallai matarka tana son ka, kuna soyayya, kuna ƙaunar juna, wallahi idan aka haɗa soyayyan matarka da soyayyan mahaifiyarka, soyayyar matarka fake ce, jabu ce wallahi. Duk duniya, duk duniya, duk duniya babu mai son ka yana ƙaunarka kamar mahaifiyarka.
Duk duniya ba mai son ka da alheri kamar mahaifiyarka, domin kai ne wanda ka ɓantalu daga jikinta. Don haka a yi ƙoƙari a toshe wannan giɓi, a gyara. ‘'Ya'ya ko matasa, a ci gaba da yin biyayya ga iyaye don a samu albarkar duniya, a kuma samu alkhairi a ainihin alkiyama. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.